Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da sace ɗalibai 136 a makarantar Islamiyya ta Tagina, yayin da tuni ta ɗauki aniyar ceto su. Rundunar sojin Najeriya ta kashe mayaƙan Boko Haram sama da 50 yayin da suka yi yunƙurin kai wani hari. Ƙungiyar masu safarar albasa ta dakatar da kai albasa kudu maso gabashin Najeriya sanadin rikicin ƙungiyar IPOB. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da sabon rigakafin cutar corona wanda wani kamfanin haɗa magunguna a ƙasar China ya samar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 22 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bankaɗo wani kamfani da ake ƙera bindigu ƙirar AK-47 a jihar Filato. Haka kuma rundunar ta kama wasu mutane biyu da suke tafiyar da al'amuran kamfanin. Guda cikin waɗanda ke ƙera bindigu a cikin kamfanin mai suna Joy Michael ya bayyana cewar a shekaru 3 ya ƙera bindigu ƙirar AK-47 guda 180. Rundunar ta yi holan masu wato wasu mutane su 79 waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran laifukan da suka ci karo da dokar ƙasa. Rundunar ta kwato bindigu ƙirar AK-47 masu yawa da sauran manyan bindigu, sai harsashe masu tarin yawa. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya CP Frank Mba ya ce sun samu nasarar ne ta hanyar aiki da ƙwararrun jami'an su a ɓangare daban-daban. A cewar mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya, an bankaɗo asirin kamfanin ne a ƙaramar hukumar Jos South a jihar Plateau. Tuni gwamnatin jihar Plateau ta ƙaddamar da bincike domin gano tushen kamfanin haɗa bindigun da sauran laifuka a jihar. Ƙungiyar masu safarar albasa ta dakatar da kai albasa kudu maso gabashin Najeriya saboda hare-haren 'yan ƙungiyar IPOB. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Aliyu Isa ne ya shaida hakan a ranar Laraba. Ya ce ƙungiyar ta cimma matsayar ne a bisa hari da aka kai wa mambobinsu biyu kuma wato masu kai albasa yankin. Ana zargin 'yan ƙungiyar IPOB da kai hare-hare ofishin jami'an tsaro tare da ɗaiɗaikun mutane a kudu maso gabashin Najeriya. 'Yan ƙungiyar sun tare manyan motocin da suka kai albasa jihar Imo tare da rarraba ta ga mutanen gari. A ɓangare guda kuma ƙungiyar ta bayyana cewar ta yi asarar sama da naira biliyan 2 a sanadin gobarar da ta tashi a kasuwar albasa a jihar Sokoto. Tuna daren Talata wayewar Laraba gobarar ta fara, kamar yadda wani da abin ya shafa ya bayyana. Gobarar ta shafi 'yan kasuwa da manoma albasa a jihar, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana. Har yanzu ba a kai ga gano sanadin tashin gobarar a kasuwar ba. Sai dai ana zargin gobarar ta fara ne daga wata mota ƙirar Golf wadda ke makare da doya. Akalla mutane bakwai 'yan bindiga suka kashe yayin da suka yi yunkurin yin fashi da makami a wasu bankuna a jihar Osun. Daga cikin mutane bakwai da aka kashe akwai 'yan sanda huɗu, sai farar hula mutane uku. Da yammacin jiya Laraba 'yan bindigan suka kai harin tare da wato ƙoƙarin yin fashi a bankunan. Sai dai wata majiyar ta ce ba su samu nasarar yin fashi a bankin ba. Kakakin 'yan sandan jihar Yemisi Opalola ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta ce 'yan fashin sun kashe 'yan sandan ne yayin da suka kai hari ofishin 'yan sanda da ke Ikire na jihar. Ta ce 'yan fashin sun kai su 35 kuma sun je ne a cikin motoci guda biyar. Bankunan da 'yan fashin suka kai harin suna kusa da ofishin 'yan sandan da aka kashe jami'an nasu huɗu a ciki. Mafi yawa daga cikin jihohin Najeriya na fuskantar matsalar tsaro, kamar yadda ko da yaushe ake samun labarin kai hare-haren 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane biyu sakamakon wani hatsari a Abuja. Hatsarin ya faru ne a kan wata gada bayan wata babbar mota ta yi karo da wata ƙaramar mota a titin Olusegun Obasanjo.
Kwamandan hukumar Abuja Mr. Samuel Ochi ya ce mutane biyu sun samu rauni yayin da mutane biyu suka mutu a sakamakon hatsarin. Mutane shida lamarin ya ritsa da su, uku na cikin kowace mota guda. Sai dai hukumar ta ce lamarin ya faru ne sanadin gujin wuce sa'a. Tuntuni hukumar ke kiraye-kiraye da gudun wuce sa'a, wanda ta ce hakan na haifar da haɗura tare da sanadiyar rasa rayuka masu tarin yawa. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma bayyana mana al'amuran da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a shafinmu na intanet matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da sace ɗaliban Islamiyya 136 waɗanda 'yan bindiga suka yi wato a ƙarshen makon da ya wuce. Mataimakin gwamnan jihar Ahmed Ketso shi ne tabbatar da hakan yayin da yake bayani a dangane da lamarin a babban birnin jihar Neja, wato Minna. Ya ce gwamnatin jihar ta tanadi isassun jami'an tsaro waɗanda za su yi aikin ceto ɗaliban. Sannan an raba ababen hawa ga jami'an waɗanda za su yi aiki domin ceto ɗaliban da aka sace. An raba babura guda 283, sai motoci guda 89, sai a daidaita sahu guda huɗu da kuma kekunan hawa guda 30 ga jami'an tsaron da dakarun tsaro na ɓangare daban-daban domin ceto ɗaliban da aka sace. Daga cikin waɗanda aka baiwa ababen hawan har da jami'an sa kai na bijilanti. 'Yan bindigan sun shiga makarantar Islamiyya ta Tagina a jihar Neja tare da sace ɗalibai maza da mata a ciki. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Neja ta haramta hayar babur wanda aka fi sani da acaɓa a babban birnin jihar, wato Minna. Hanawar ta fara ne daga yau Alhamis 3 ga watan 6 na shekarar 2021. Haka kuma sauran baburan da ba wato da ba na haya ba, an takaita lokacin zirga-zirgar su daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Wannan wani mataki ne da aka fara ɗauka domin magance matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ɓangaren ISWAP sama da 50 a yayin da suka yi yunkurin kai hari a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar na ƙasa, Brigadier Janar Muhammad Yarima, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da iftar. Ya ce sun kashe mayaƙan ne a yayin da suka yi yunkurin kai hari ƙaramar hukumar Dambuwa a jihar Borno.
Rundunar ta samu nasarar kashe mayaƙan ISWAP ɗin ranar Laraba, sannan ta kwato wasu makamai daga hannun 'yan Boko Haram ɗin. Daga cikin kayayyakin da suka kwato har da manyan bindigu da motoci masu ɗauke da bindigu, sai ababen fashewa da babura. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu daga cikin 'yan Boko Haram ɗin sun gudu a sakamakon lugudan wutan da suka samu daga rundunar sojin sama. Mayakan ƙungiyar ISWAP sun bayyana naɗa Albarnawi a matsayin shugaban ƙungiyar bayan kashe Abubakar Shekau tare da ƙwace ikon dajin Sambisa, wanda a halin yanzu ya koma ƙarƙashin mulkin su. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta tabbatar da ingancin rigakafin corona ta Sinovac CoronaVac wanda ƙasar China ta samar. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce rigakafin na da ingancin da za a iya amfani da ita a ƙasashen duniya. Hukumar ta ce har yanzu akwai buƙatar ƙarin rigakafin cutar domin ganin an rage yaɗuwarta a faɗin duniya. Tuni aka fara amfani da rigakafin AstraZeneca wanda a ƙasar India ta samar a tun farko. Hukumar ta bayar da umarnin fara amfani da rigakafin na Sinovac CoronaVac a ƙasashen duniya. Bullar cutar corona ya dakatar da gudanarwar al'amura a ƙasashen duniya. Ƙasashe daban-daban na dakatar da shiga ƙasar na muddin ba a yi wa mutum allurar rigakafin cutar corona ba. Wannan wani mataki ne da aka ɗauka domin shawo kan annobar tare da ƙoƙarin daƙile yaɗuwar ta a faɗin al'umma. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin duka na abokan aiki, Yaya Bala Fage Maso da Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, sai Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.